Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Ranar Daji, wallafar Farida Abdullahi. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Halima cikinta a matuƙar sanyaye, banda istighfari babu abin da take ja. Ta san ta aikata babban laifi yau ko a wajen Allah. Wannan abin da ta yi babu kyau, amma ya ta iya? Ba ta son ya faɗa halaka tunda bai taɓa mata ba, tana fata Allah ya tsare mata shi. Gwara a yi auren ma ko sun huta, ita ma daurewa kawai ta yi don ta kwaɗaitu. Amma lokaci ya kusa ai, idan ta tuna ba ita kaɗai ba ce, kamar ta haɗiyi zuciya ta mutu. Haka take ji. Ta dai yi addu'a ta kore komai ta shiga gida. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Mun dawo labarin su Laminde. Tankwai, lafiya? Lafiya, in ji Yarja'i. Sai ta nuna katoɓarar da ta yi tana haki. Ba komai, ta faɗa da ƙyar. Wani abu ne na ga ya gifta a gabana kuma ban gan shi ba. Shi ne ya ban tsoro. Haba Tankwai, abin tsoro ne? Wannan mutumin ne ke son shan jininki ko ya cinye ki. Ba haka ake ba, kamar baƙuwar garin nan wani ya zama mage, ba abin da ba sa zama. Don haka kwantar da hankalinki. Na rantse da gemun babana, duk wanda yake shirin cutar da Tankwai, ko da kuwa cikin matana ne, sai na kashe shi. Iya yadda ba wanda zai iya cin namansa, haka zan cinye shi. Mu je ciki Tankwai. Mu je ciki. Tankwai ba haka ta so ba, ta yi ta koma ɗakin ta, gashi duk ba su fito ba daga ita har shi. Lallai dole Rama ta mutu. Rama ce kwance a ƙirjin Mado, ya tare ta ya ja tsaki. Amma wannan ba ta da hankali. Ko me na cire ki haka? Duk yadda kuke, na ga tana da zafin kai sosai. Ta toshe masa baki da hannayenta. Ne na faɗa kar wani ya ji. Ita ce ta tsinto ka, bai kamata ka saka mata da haka ba. Ni kawai magani nake ma. Dan ta tsinto ni? Sai meye? Ina da mata, ina da ɗana. Ina son na ƙara aure nan kusa, dan ba zan iya jurewa ba. Tabbas tana da aure. Ba na son ta ƙara shigo min nan. Ta tsaya wajen mijinta, kar a ce muna wani abu. Yau so nake mu fita da ke mu je yawo na ga gari, ko na tuna wasu abubuwa. Cike da murmushinta na halitta ta kalle shi. Mu je in ka shirya. Suka fita suka jera, sun yi kyau da kyau. Sun haɗu. Dole ne su ba da ma'ana. Suna tafe suna hira mai daɗi da kwantar da hankali, wadda duk kwata-kwata na kasa jin me suke faɗa. Na ga dai sun yi hanyar bayan gari inda ruwa ke gudana da duwatsu masu kyau a wajen, suka zauna suna ta hira. Sai yamma lis suka bar wajen. Fitarsu akan idon Tankwai. Hauka ne kawai bata yi ba, ta dinga wani irin abu. Jikinta sai rawa yake, ta miƙe za ta bi su. Ja'e yana ta ce kar ta fita. Ta yi zamanta tunda an fara firgita ta, zai ɗau mataki. Amma shi akwai magana da yake so su yi. Sai ta nutsu tukun. Ko kallon ta bata yi ba, don hankalinta ba a kansa yake ba. Amaryar Ja'e ce take ta zagaye a ɗakinta. Tabbas da idonta ta ga sanda ta yi masa wannan raunin, tabbas ba za ta bar wannan mummunar ta ci galaba a kanta ba. Dole ta ɗau mummunan mataki a kanta, za ta ba da jininta wa ƙungiyarsu, ita da ƙawayenta wadda suke shan jinin mutum garin da daddare. Haka suke yawo tsirara haihuwar uwarsu. Shi yasa duk wanda tsautsayi ya gifta da shi ya fito, to sai dai a ga gawarsa. An rasa su waye ƙungiyarsu ce, tunda kowa abin da yake so yake yi a garin. Ba shiri ta fice tsirara ta fara wasu maganganu wanda dukkansu suka ji a jikinsu, su biyar ne dama. Da sauri suka zo shashinta, nan suka tarar da ita hankalinta a tashe. Na rantse da tsafin da muke sai mun shanye jinin Tankwai amaryar Ja'i. Ina son Ja'e. So take ta kashe shi, da idona na ganta ta cire masa haƙora. Amma sun ƙaryata ni ita da shi. Dole na ɗau mataki na gaggawa. Tabbas haka ne ranki ya daɗe, kamar yadda muka sha kishiyoyinki guda takwas, duk wanda ya ja da ke sai ya mutu. Don haka ni zan je mata a siffar ɓera, cewar ta farkon. Ɗebo jininta na kawo muku. Suka shege da dariya aka tsaida magana sai ranar da ya dawo wajenta sai ta je. Suka watse ranta ƙal, dole ta san yadda za ta yi ta yaudaro shi. Ni ta me ba mai ja da ni a wannan garin, ya kwana lafiya. Ja'e ne ya tsiye Tankwai sai ta gaya masa gaskiya, me yasa take masa abin da take masa. Ko ita ma tana da juju ne? Ya kira masu cire su cire su kafe. Ni ba ni bace, dan ke kika dake ni, idan ban da ina son ki da tuni sarki ya sa an kashe ki, amma ina son ki, don haka duk abin da ba kya so ki gaya min zan kiyaye, ke ce rayuwata. Tankwai zuciyarta wasai. Abin da ma na so na farko, kar ka taɓa kusanta ta sai na baka izini da kaina. Dole ka daina kashe mutane, ka daina cin mutane. Dole ka sa sarki ya hana yanka mutane da ake gunki badu. Dole ka dinga bin iyakarka, idan har ka aikata haka zan baka kaina har sai ka ce ka gaji. Ta faɗa cike da murmushi. Tabbas ta fasa kashe shi, so take ya gyara halayensa ko don mahaifiyarsa. Rashin mai gaya masa gaskiya ne ke damunsa ta Ta lura. In dai haka kike so, na miki alƙawarin zan daina, zan bi umarnin ki, ba zan ƙara cewa ki ban kanki ba sai kin yi ra'ayi. Zan nuna miki cewa ke nake so ba jikinki ba. Na san ni mai laifi ne da yawa, ki gafarta min. Abokaina su suka zuga ni akan na je na wa Rama fyaɗe tunda ita take hana ki kula ni. Amma aka samu kuskure ya tada akan Aduke dan ya dinga gaya mata abubuwa da ya har kashe kakar Aduke da baban Rama. Ja'i duk akan ta, amma ba zai ƙara cin mutum ba sai ya mata alƙawari. Haka suka kwana tare. Kwance tashi ba wuya. Yau saura sati 2 bikin shekara. Duk wanda ka kalla a garin cikin farin ciki yake. Mado ya sake hankali kwance yana tare da matarsa da ɗansa kawai. Abin da ya kasa ganewa guda ɗaya, san matar ba ta bari ya yi amfani da ita, sai dai su ta yi wa juna wasa har kowa ya gamsu. A haka abin ya fara damunsa, amma ba zai takura mata ba. Dan dama ya daɗe da niyyar ƙara aure. Dole ya shawara da Iya dan tana bala'in son sa. Sai dai yana sunan bawa ne, amma ba abin da yake. Ko fita za a yi mata aiki sai ce a shi ya zauna, aikinsa kawai kula da shanu da Sarki Ƙaho ya ba su, ita da Tankwai ɗiyar albarka. Nan ta gama mata komai tunda ta shigo rayuwar ɗanta ta fara gyara ta, ta ji daɗi a ranta. Kullum ta mata fatan Badu ya cire son Madu daga zuciyarta ya maida ɗanta a madadinsa. Bata san ina zuciyar Tankwai ta nisa ba, kawai tana zuba ido ne tana ganin takura ma da Mado. Samar ta daina zuwa tunda wannan abun ya faru, sai dai ya je waje ta bashi magani ya dawo. A haka har ya warke, ita kaɗai ta san shirin da take a kansu, sai da duk su rasa, don ta lura shi ya kamu da Sarma, ita ma tana zargin tana son sa. Gwara kowa ya rasa a junansu. Madina ya je wajen Iya, Iya ta amsa da na'am ɗana, mai kake so? Ya shiga sunkuyar da kai na sosa Iya. Tankwai ce laɓe bakin ɗakin tunda ta ga ya shiga, ta biyo shi ta laɓe, ta ji me zai ce. Haka kawai gabanta yana ta faɗuwa amma ta ƙi tafiya, ta kasa kunne ta ji ya fara magana. Iya, aure nake so na ƙara. Gabanta sai da yayi wata muguwar faɗuwa. Duk da bata son Tankwai su rabu da Ja'i, amma ita ta yi mata alƙawari burinsu na cika za ta raba wannan auren tunda sun fasa kashe shi. Tana ganin zai yi adalci a gaba. Dole ta san Sarki Ƙaho baya son wannan canjin na Ja'i. Ya rasa da kaina ya fara, kullum abun kanta yake ƙarewa. To, Maduwa kuma ka gano? Wacce ta ma cike da murmushi, ai ba wata bace, Rama ce. Iya, dama mun daɗe da fara son junanmu, lokaci muke jira. Sai yanzu kuma yi. Ai Tankwai ƙara ta ƙwalla ta faɗi ƙasa sumammiya a wajen. Da gudu suka fito suna ƴan rige. Jikin Iya kawai rawa yake kamar mazari. Mado ya ɗebo ruwa ya watsa mata, shiru kake ji. Dan ya ɗaga ta cak ya ɗakin Iya da ita. Banda kuka babu abin da Iya ke yi. Ta san tabbas ta ji ya za ta yi. Ta san zaman su ya zo ƙarshe da Ja'i. Ba ta son su rabu. Tana so komai ya zo ƙarshe ta sanadin Tankwai. Mai haƙuri, ba ta da hayaniya. Tunda da ya ce kar ta ƙara shiga ɗakinsa, ba ta ƙara zuwa ba. Madonna ya sa bakinsa cikin na Tankwai yana wura mata iska. Ya dinga wura mata iska a fuskarta. Ya dinga yi mata tafiyar tsutsa daga wajen breast ɗinta zuwa mararta. Bai fi minti 5 ba ta buɗe ido ras a kansa. Jita kamar za ta ƙara wani suma. Kallon cikin ido suke wa juna, ya kasa ɗauke idonsa daga kanta, ita ma haka. Can ya janye ta daga jikinsa don gaba ɗaya jikinsa ya mutu. Da gaske auren Rama za ka yi? Haka kawai ta iya furtawa jikinsa a matuƙar sanyaye. Eh, zan aure ta Tankwai. Muna son junanmu. Sai ta bace masa da wani irin kuka, ta taso ta rungume shi tsam. Gaba ɗaya jikinsa ya saki, ya dinga shafa bayanta a hankali yana busa mata iska. Sun shagala sun fara fita wata duniya, Iya ce ta sawo kai. Da hanzari suka saki juna, ita kanta ta ji kunya, duk suka sunkuyar da kai. Cikinta a sanye ta zauna. Mai faru Tankwai kike shiga wannan halin? Ta sa kuka. Kina ji zai aure ma? Ransa ya ɗan fara ɓaci. Me naki dan zan auri ƙawarki? Ke fa matar magajin sarki ce. Ni kuma bawa ne, me abin tashin hankali har da kuka? Tana son sa. Tana so na, ina son ta. Tunda na rasa tunanina kamar yadda kuka ce. Ita na fara so kafin matata. Don haka ban ga abin ki ba. Kar ki jawo kanki kisa. Ya fice fu a fusace wajen Rama. Tankwai ta zabga wani uban ihu ta dinga birgima tamkar za ta iska. Ita ba za ta yarda, za ta fasa ƙwai kowa ya rasa. Za ta gaya Mado gaskiya, ita ce ta tsince shi, ba wanda ya kai ta son sa. Don haka za ta gaya masa komai, za ta gaya masa komai, za ta gaya wa Ja'i gaskiyar lamari. Za ta ba shi kayan aurensa, ta warware auren ta auri Mado. Hankalin Iya yayi masifar tashi. Ki yi wa Badu ki bar wannan magana. Idan ta fita ke za ki rasa ranki, ni ma haka. Mado da kowa ma. Ai ni dama na gama shiri tuni, zan nemi alfarma a bar ku a raye, amma mu a kashe mu kowa ya rasa. Dan na rantse da Budu sai na tona asiri ranar bikin shekara a gaban kowa, sannan zan fasa kwan, dan na tabbatar ranar za a ɗaura musu aure. Ranar komai zai tarwatse, kowa zai rasa. Ki yi haƙuri. Ko kallon ta ba ta yi ba, ta ɗau hanyar gidansu. A ƙofar gidansu ta gansu suna ta ƙyalƙyala dariya. Ta ja tsaki, ki sani ba girin girin ba ta min, kuma duk wanda ya ci amana ta Zai san ya ci amana ta. Kin fi kowa sanin halina. Ta wuce su, shi bai san mai take nufi ba. Cikinta sai rawa yake. Madu, ka je an jima ka dawo mu ƙarasa. Bata jira me za ta je ba, ta gudu ta rufa mata baya. A duƙe suka fara cin karo, gabanta yana fitar da wata mugunya ga tsutsotsi. Banda wari ba abin da yake. Kullum Rama sai ta yi bikin wanke wajen, amma har yau ba a dace ba. Ihu Tankwai ta sa ta yi kanta, me za ta gani? Na shiga tara. Bata ka kawo mana agaji, me ya same ki ‘'yar uwata haka? Ita ma ta fashe da kuka. A haka nake har yanzu. Kullum Rama ba ta da hutu, kullum cikin nema mana magani take ni da Lamundi. To Badi ya amshi na Lamunde tana magana yanzu. Amma ɗaya biyu ba da yawa ba. Ai sai ta ƙara rintuma ihu ta yi ɗakin da gudu. Ita kuwa Rama banda kuka ba abin da take. Ita ta haƙura da madam, ba ta son tashin hankali. Za ta ƙara rayuwarta a haka ba tare da aure ba. Lamunde, me yasa? Ta faɗa kanta tana kuka, ta dinga shafa kanta a hankali, ki shiru na warke. Rama tana kula da ni, ba ta bari mu yi kukan wani abu. Kullum addu'a ta a gare ta haske ya haskaka rayuwarta. Zuciyarta a tunkushe cin an abaci wadda ta fi tsana. Na ji Lamunde, ya jikin naki? Na ji sauƙi. Ya mijin naki yana nan? Ni ban da miji, zaman ɗaukar fansa nake, amma na fasa saboda maƙiyana su sha haushi, ta faɗa tana hararar waje. Murmushi kawai Lamunde ta, ina iya kuna zaune ƙalau da kowa lafiya. Ta yi ta kalle ta, idon ta ya ciko da ƙwalla. Ina Mado? Tunda ya tafi ban sake saka shi a idona ba. Cike da kuka, abin da ya kawo ni kenan Lamunde. Ina son Mado. Kun sani. Gabanta ya shiga faɗuwa. Har yanzu baki haƙura da shi ba? Ki yi haƙuri ki zauna a ɗakin ki kawai. Kuka ta sa, na rantse da kabarin babana ba zan yarda ya auri Rama ba. Ta ni ta yake so ya aura. Sai dai duk mu mutu. Bata ƙarasa ba, ta lura ta fita daga hankalinta. Numfashinta ya tsaya ta ƙwalla ƙara. Ta gudu Rama ta shigo ta ga Lamunde a sanƙame. Ta shaƙa Tankwai. Me kika yi mata? Ta dinga zabga mata mari. Bata taɓa sanin Rama na da ƙarfi haka ba sai yau. Me kike mata? In dai ke ba kya son rayuwarta, mu muna buƙata. Muna kallon ta a matsayin uwa a gare mu. Na ita ma ta shaƙe ta, faɗa ya kaure. Kowa cike da haushin kowa. A haka Aduke ta rarrafo ta gansu, ku kashe kanku ku huta akan namiji. Kafin ku kashe kanku bara na fara kashe kaina. Ta ɗaga wuƙa ta ɗaba daidai ƙahon zuciyarta, suka fasa wata ƙara dukkansu suka yi kanta. To fa, ga Lamunde a kwance, ga Tankwai da Rama na bala'i kan Madoga, Aduke za ta kashe kanta. Mun dawo labarin. Suhail ne ya kira Jidda. Leƙo gani a ƙofar gidanku. Ta tuntsure da dariya bayan ta ajiye wayar. Ba dole na ɗaga maka hankali ba, na san dole ka dawo kuma ba zan bari ka sha minti ba, sai dai na ƙwaƙule ka na bar gafanku. Ta fita tana kurkusa, ransa ya biya amma ya basar. Ta ƙaraso ta kwanta a ƙirjinsa ya ture ta. Ranta ya ɓaci ba ta haƙura ba, ta haɗa fuskar su guri ɗaya janye. Ƙasan zuciyarsa tsanarta yake ji, amma wannan tasirin maganin ya hana ya aiwatar da komai ko ya gane tsana ce. Ya ba ta 500,000, ki jira account number ɗinki zan miki transfer. Ki gaya Umma ta sanar za su je a wannan satin Adamawa. Kai komai na aure sati 2 masu zuwa biki. Don haka kar ku takura kanku da komi, komi akwai, ko sun ƙe bana buƙata sai ke. Ya damƙa mata kuɗin ransa a haɗe. Ki yi lissafin duk abin da kike buƙata na fannin dinner. Kawai zan yi gaba ɗayan ku, ke da Halima za ku halatta. Ranta in yayi dubu ya ɓaci. Bata ce komai ba ya mata sallama. Tana tsaye ta kasa cewa komai, ya ja motarsa ya tafi. Ransa fari ƙal shi ma ya ɓata mata, ya rama ta je ta jiƙa jikinta, mugunta da ta yi masa kuma Allah ya isa. Ta gudu ta shiga gida ta sa kuka. Menene? Umma ta fito. Ta kwashe komai ta gaya mata. Ta ja tsaki, laifinki ne akan mai dan baƙin ciki ke kin kawo shi kin hana sa kawowa, sai ki shirya kin wa kanki. Ki masa list ɗin miliyan 2 za ki ce ya baki. Baki ta taɓe ta wuce ɗaki, ranta a ɓace ta kira Afra. Ki zo ina son ganin ki. Akwai matsala. Ke na samo mana wani boka mai gani har hanji. Eh, suka saki shewa suka dinga ihu, amma ki bari sai gobe zan zo, ina gida yau. Washe gari Alhamis sai ga Afra da wuri, nan suka hau lissafi, fati ma kala bakwai za a yi har da na dare wanda za a yi a club. Abu kala kala za a lalace a wannan bikin. Hankali kwance ta tura masa account number ɗinta. Ya kira ta, na ga saƙon nawa? 2 millions. Ok kawai ya ce ya kashe, bata gama baki ba ta ji alert. A haukace suka miƙe suka dinga ɗikar rawa. Miliyan 3 ya turo kamar za su suma don daɗi. Mu wuce wajen boka kawai. A'a gaskiya ki bari sai mun dawo daga Adamawa zan je na sami baba. Dole ya haƙuri mu wuce har ke. Suka saki wata shiwa, mu je kasuwa mu yi siyayya komai da za a buƙata na kawo lefe. Kar a raina mu. Suka miƙe ta ba Umma 200,000 ta riƙe a hannunta. Cikin taruwa yake sai guda take saki suna ta mata dariya suka fice. An kai kaya kowane ɓangare, akwati 12 aka kai wa kowacce, ba ɓangaren da aka samu matsala. Kawai na an yi komai a mutunce. Ango ya shiga busy haka amare. Ita Halima ba abin da za ta yi sai dai bayan an kai ta za ta yi walima. Jidda ko ba sauƙi don gudunmawa ta karɓe ta a gun samarinta. Ta samu kuɗi na tashin hankali.
Magani kullum ana a cikin neman sa take, amma tana sawa idan yayi kamar ya matse ta, sai gabanta ya koma ya saki. Mun dawo labarin su Laminde. Hankalin su Rama ya tashi, abin mamaki sai suka ga Mado ya tare wuƙar ta soke hannunsa, suka zubga ihu suka yi kansa dukkansu suka rungume shi a tare. Ba shiri Rama ta ɗauko kayan aiki, ya zuba musu ido kawai yana kallon su. Duk maganganunsu a kunnensa suka yi. Me suke nufi da fasa ƙwai? Me suke nufi da shi ne? Tabbas yana shakkar kasancewarsa cikinsu. Dama tun da wasu kaya a jikinsa suka cire masa, kansa ya fara juyawa. Rama ta ƙaraso ta fara gyara masa hannun. Jikinsa na ta rawa ya fice rai ɓace, yana so ya je ya ji gaskiya a wajen Iya. Dan ita ta ce shi bawanta ne, me suke ɓoye masa? Bayi ne maza suka haɗa kansu saboda yadda ake fifita Mado, sun yanke shawarar kashe shi ko ta halin ƙaƙa. Sai suka ga wucewarsa gidan su Tanko gurin Rama. Cike da farin ciki, dama hutawa suke, suka bi bayansa suka laɓe yadda ba mai ganin su. Sun daɗe suna jiransa, sai gashi ya taho yana tangaɗi. Suka sheƙe da dariya suka fito suka zagaye shi. Ya dinga kallon su yana mamaki. Lafiya? Lafiyar kenan. Wato kai an fifita ka a kanmu. To yau za ka bar duniya. Yau za ka baƙunci lahira. Kafin ya ƙoƙarin motsi suka fara buga masa sanda a kai sai jini. Ya yanke jiki ya faɗi. Suka dinga dukansa ta ko'ina sai ga Ja'e. Ai jikinsu na rawa suka zubar da makamansu suka fara gudu. Ya gane biyu daga cikinsu. Cikinsa yana rawa ya ƙaraso. Madu ne ya sa kuka ya kinkime shi sai gidansu Tankwai. Dama wajen ta za shi ita ya biyo. Ya san Rama ce mai masa magani. Suna zaune suna kuka akan Laminde da ta ƙi dawowa hayyacinta. Sai kuka suke suna ɗaukan ta mutu. Suka ga Ja'e da mutum yana ta yaran jini. Rama ce ta taso, Madu ne ta fashe da kuka ta ɗauko jakar aikinta. Ta fara aiki tana goge ko'ina tana sa masa magani. Tana ta share ƙwalla. Tankwai da ta juyo ta ga Mado ne sai ta faɗi ta sume. Ja'e ya kanta ya rungume ta a ƙirjinsa. Kar ki tafi ki bar ni Tankwai, ke ce rayuwata. Ke kaɗai nake so, kar ki yi min haka. Bari zai taimake ki. Ita kuwa duƙe kuka kawai take, wannan abu yayi yawa. Da me za su ji? Tana kuka ta rarrafa ta ɗebo ruwa ta dinga shafa wa Tankwai. A hankali ta buɗe idonta ta ƙanƙame Ja'e tana kuka. A duƙe ta bar su ta je kan Laminde ta kifa kanta tana kuka. Sai ta ji ƙirjinta na bugawa. Nan da nan ta ƙwalla ƙara tana da rai. Ta gudu Tankwai ta shiga, Ja'e ya rufa mata baya ya ga halin da take ciki. Tankwai ta sa baki a nata dinga zuƙo numfashinta. Ya dinga danna ƙirjinta tana wani irin abu. Can ta saki ajiyar zuciya ta dinga kallon su ɗaya bayan ɗaya. Sannu iya, cewar Ja'e. Ta kalle shi, Ja'e ne ya zama haka? Ta fashe da kuka. Suka dinga ba ta haƙuri, da ƙyar ta share hawaye. Na ji sauƙi Tankwai, ki bi mijinki ku koma, ban yarda ki sake tada maganar ɗazu ba. Ki yi haƙuri zuwa ranar da na ambata. Ta fashe da kuka. Ja'e ce iya, iya, ba za a yi haka ba. Bari na je anjima na zo mu tafi. Na taho na ci karo da bayi sun wa Mado. Madan iya ta rauni. Shi na ɗauko shi na kawo shi gun Rama. Na ga wancan ciwon ma ita ta yi masa magani. A guje Lamunje ta miƙe kamar ba ita ce kwance yanzu ba, ta fita kan Mado. Tana ta kuka ta ɗauke shi mu kai shi cikin ɗakin can. Ja'e ƙara sai ya ɗauki Mado suka sa shi a ɗaki ya tafi, zai dawo an jima su koma da Tankwai. Zai je a kama bayin dukansu a yi musu hukuncin abin da suka yi. Lamunde ta yi wa kowa banza, tana gaban Mado ta ƙura masa ido tana share ƙwalla. Ganin haka Tankwai ta tafi ta kwanta, aka bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Tana bacci ta fara farki, ga ɓera nan yayo kanta gadan-gadan. Ta riƙe shi yana son ƙwacewa, ta dinga maka shi da ƙasa, gashi ƙato. Ta masa laga-laga ya ƙwace da gudu ya fice, tana haki ta farka a firgice duk ta haɗa gumi. Can ga gidan Jaye ɗakin amarya 'yan ƙungiyar su ne ke ta kuka saboda yadda aka wa 'yar uwarsu jina-jina. Ran kowa ɓace, na rantse da son da nake wa Ja'e sai na je da kaina na shanye jinin mummunar can. Tana haki. Wannan gaskiya ne, ke ce amarya daga ke ba ƙari. Duk wadda ta zo muku mu cinye ta. Duk wadda za ta ɓata miki sunan ta gawa. Suka sheƙe da dariya. Banda mai jin jiki face-face da ni fuska a suntume sai kukan wuya take. Haka suka wuni suna jinyar Mado da bai san wa ke kansa ba, in ba sai hararar juna suke kowa da abin da ke saƙa. Idan ban da baƙin ciki ga mijinki mai shegen son ki amma kin nace wanda baya son ki, wai ta kyakkyawa yana son ta. To na rantse da kabarin babana sai na raba ku, ba zai aure ki ba. Daga zuciyoyinsa suke sake-sake sai yamma lis Ja'e zo suka tafi. Ta ƙi tafiya sai da Lamunde ta haukace mata sannan ta bisa tana kuka. Hankalin iya ya tashi, an kama dukansu an kai su kurkuku za a hukunta su. Iya ta ce kar a kashe su, a dai ba su horo mai tsanani tunda bai mutu ba. Ta zo zuwa sai ta tunanin rigimar ɗazu ai ta fasa zuwa, tana nan tana masa addu'ar bari ya bashi lafiya. Tana zaune ita kaɗai a ɗaki, Ja'e fita, tana ta kuka tana kisma za ta raba wannan abu ga abin da babarta ta ce mata akan auren nan. Me hakan ke nufi? Ta dinga kuka sai ta ga wata ƙatuwar mage ta shigo baƙi ƙirin ta yo kanta. Suka dinga dambe tana yagar jikinta, ita kuma tana dukanta iya ƙarfinta.
Can da ta ga magen na shirin cin galaba a kanta, sai ta daidaita wata kibiyar kwari da bakata ta caka mata, sai ta yi wani kuka ta ɓace. Ita ma ta faɗa a wajen tana ihu cikin jini. Nan iya ta shigo lafiya ta ganta kwance cikin jini, ko ina ya kushi, hankalinta ya tashi. To masu sauraro, nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Arnan Daji, wallafar Farida Abdullahi. Mu kasance a cikin shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta.